Da gida, oh, gida da gida, gida da gida, gida da gida. Gida da gida, gida da gida, hayya kai, gida da gida.
Kana da ɗan uwa, amma a ce ba zai mara maka baya ba. In ba mu taimaka wa junanmu ba sa, wa za mu taimakawa? Abin da muka kama ba zai isar mu mu je gaban gwamna da shi ba. Wayyo Allah na, kai cuna Hassan.
Ruwa da lokacin da ake yi ya riga ya wuce. Muna yi shi ne lokacin watan 2 zuwa watan 1. To da insha Allah wannan jirgi na inji guda uku nan ba zai kawo, ba su ya kawo kifi. Amma muna roƙon ka, mai girma gwamna, Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Mun maka alkawari sai ka ce wannan kifi daga ina suke. Insha Allah, in Allah ya kai mu, mai rai zai gani. Na maka maraba da zuwa. In Allah sa ku zo lafiya, Allah sa kowa ya koma gidansa lafiya.
Dukkan matakan gaisuwa na kiyaye su. Da farko ina neman afuwa wajen ku na rashin samun halartar wannan muhimmin taro a kan lokacin da aka tsara.
Gida da gida.
Hakan ya kasance ne sakamakon ni da muƙarrabaina mun halarci wajen rabon shinkafa wa ɗalibai a can jami'ar jiha da ke garin Keffi. Sannan kuma idan ba mu manta ba, yau Juma'a ce, nan da ƙarfe 1 zuwa 2 za mu halarci sallar Juma'a. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan son taƙaita jawaban da zan yi a wannan wajen. Ina mai matuƙar nuna farin ciki na mara misaltuwa ga al'umman wannan gari na Zayyaru. Kasancewan kun riƙe wannan al'ada ta iyaye da kakanni na kamun kifi. Wannan abin a jinjina muku ne, muna alfahari da ku. Sannan har kullum mu a matsayinmu na gwamnati, dole ne mu ƙara jawo hankulan matasanmu. Saboda haka zan amfani da wannan dama in jawo hankalin matasanmu Da mu dage mu mai da hankali wurin sana'o'in hannu don rufawa kanmu asiri da martabanmu da garinmu da ƙasanmu baki ɗaya. Babu shakka kaso 75 na matsalolin da ke faruwa a wannan ƙasa baki ɗaya ana samun su ne tun farko daga gidajenmu, sakamakon sakaci da ake samu daga wajenmu iyaye. Kuna ƙoƙari, amma a dage wurin kula da tarbiyyar yara, don ku ne kuke tare da su a kowane lokaci. Saboda haka yana da muhimmanci mu mai da hankali wajen kula da kyakkyawan mu'amala tsakanin cikin gida, maƙwabtanmu, sauran al'umma gaba ɗaya, don mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Daga ƙarshe, wannan biki na gargajiya, wato na kamun kifi na wannan gari na Zayyaro, mun tanadi kyauta na musamman ga wanda ya zo na ɗaya, zai bar wannan waje da kuɗi naira miliyan 1. Sannan wanda ya zo na biyu zai bar wannan wajen shi ma da naira 700,000. Sannan wanda ya zo na uku zai samu kyautan naira 500,000. Ba don komai ba, sai dai mu ƙarfafa muku gwiwa wurin riƙe wannan sana'a ta iyaye da kakanni, abin alfahari a gare mu. Saboda haka, al'ummar garin Zayyaro, na gode da wannan lokaci da kuka bani. Na gode.
Gida da gida, oh, gida da gida, gida da gida, gida da gida. Gida da gida, gida da gida, gida da gida, gida da gida.
Ina Mero?
Na'am, baba.
Maganar yaron nan Ɗayyabu da na turo shi na ce zo ku ɗan tattauna ku fahimci fahimta. Yaya ake ciki ne? Ya zo?
Wani Ɗayyabu, baba?
Ɗayyabu ɗan gidan ƙawar ƙanwar kishiyar kakarki? Yaro ɗan gidan marigayi liman mai rasuwa? Yaya kun fahimci? Domin kin ga yaron yaron kirki ne, kuma yaron arziki ne, kuma ya taso a gidan mutunci. Kin ga a haɗa mu gidan arziki su gidan mutunci a haɗu, kin ga alkhairi ya samu. Kin ga sai a haɗa a yi abin gida da gida, tuwo na mai na. Dakan ɗaka, shi ka ɗaka tankaɗan bakin gado Allah. Ko?
Hayya kai. Gida da gida.
Ina magana da Mero, kin yi kunnen uwar shegu da ni, kin yi mursisi, ki mun magana mana.
Ko kuma shirin da kika yi da irin duk da na san dai cewar Allah yake da kunya, kin biyo halin gyatumarki akwai kunya, Allah ji kan murigayya. Ai Laure, Laure murigayya, Laure mamanki, gyatumarki akwai kunya. Na ga alamun kima kin biyo kunya. To amma ai ni mahaifinki ne. Ya Ɗayyabin ya miki? Yawa. Eh, Mero? Ina magana da Mero ba ina magana da gungume ne ba. Ya kamata Mero ki tanka min ki san ki ce wani abu a magana. Na turo yaro Ɗayyabu ya zo ku tattauna ku yi magana ta fahimtar juna. Yaya kuka yi, ya yiwu magana ko bai yiwu ba? Ki mun magana mana, haba. Da Mero nake magana ba da dutse ba. Kin yi kunnen uwar shegu da ni, kin yi mursisi kin ƙyale ni. To wannan kukan da kike yi, ai ba kuka zaki ba. Ke da aka haɗa ki da harkar arziki, an haɗa ki da yaro na gida na mutunci, mu a gidan mutunci, ai harkar mutunci, harkar girma da girma. Ai farin ciki zaki ki gode Allah. Muhammadu manzon Allah, ya Rasulullahi. Ha! Butan nan da kike gani fa gado ce fa ta gyatumarki. Gyatumarki ta rasu ta bar butan nan. Satin da sai ta sabuwa gada gada sai a satin Allah ya cika wata. Kuma an bar mai ta gado ne in ringa alwala da ita. Ko amarya da ta zo kishiyar gyatumarki da ta zo bayan gyatumarki da na auro, ban fara amfani da butar ta ba. Magana aure nake miki ta musamman domin a haɗa zuri'an mutum, haɗa gida da gida. Amma ki baki bani ansa ba. To wannan kukan da take yi, kuka ne na tana farin cikin na haɗa ta zama zan haɗa zumuncin gida da gida? Ko kuma a'a kuka ne take mun na ƙiyayya? Ni ban gane wannan yarinya ba. Ha! Wato ɗan yau ka haife ba ka haifi halinsa ba. To mu da iyayen mu sun mana aure ma ba mu san ƴan matan ba, ƴan matan ba san mu ba. Sai an kai ka daren tarewa ka je ka ga amarya tukunna ma baka san ya kalar take ba. Kai Mero? Har yarinyar ta wuce ta shiga ɗaki. Ta kama kuka kuma. Ha! Ya Rasulullahi manzon Allah. Ha!
Hayya kai. Gida da gida. Gida da gida. Oh, gida da gida. Gida da gida. Gida da gida.
Gida da gida, gida da gida, gida da gida, gida da gida, gida da gida. Ashe, ashe, a gida aka fara. Ashe, ashe, a gida aka fara. Ta nan aka soma, ta nan aka fara. Batun na gida ne.
Yauwa Hassan.
Na'am.
Ya batun zuwan mu birni?
Mero kenan. Kwanan nan za mu fice daga cikin wannan ƙauyen saboda duk idon mutane fa yana kanmu. Kowa, kowa, kowa Hassan, Hassan da Biyo, Hassan, Hassan. Kin ga ko muka tafi birni ina ruwan mu da wani, sai mun so fa a gan mu za a gan mu. In ba mu so ba waye zai gan mu?
Ka san me nake tunani?
Sai kin faɗa, Mero.
Ranar aurenmu.
Mero kenan. To ba dai a wannan ƙauyen ba.
Su wane ne za su ɗaura mana aure idan ba wannan ƙauyen ba?
Mero kenan. Ke da ki ba mu komai a hannuna idan muka koma birni.
Wayyo daɗi. Shi yasa kake burge ni Hassan. Mero a ƙauye? Mero a birni?
Ni na Mero ko tana gidan wani shege. Ni na Mero sai dubu ta taru ko ta taru sai ta Allah ta yi. Ni na Mero kan ɗaki sai an taru ko an taru sai ta Allah ta yi ko yau ko gobe. Allah wallahi kuciyar duhu sai harbi. Ko yanzu yanzu ɗan fatarwa.
Wallahi bai duk wanda ya taɓa ki a garin nan ko sai ya tafi ba kai ba kafa. Hai.
Gida da gida.
Salamu alaikum, Baba Sankira.
Wa alaikum salam.
Baba Sankira.
Eh, ah, yaro, ya ne na ganka aka fujajen nan?
Duniya na ta tashi, Baba Sankira.
Ta je ina? Ta tashi ta je ina?
Abin da ya bani kunya, ya bani mamaki.
Na'am.
Tun da ake ba a taɓa yin wannan abin kunyan ba.
Me ya fara garin zai yaron?
Yarka, Mairo.
Na'am, Mero.
Na ganta da can wancan yaron nan.
Wani yaro?
Hassan. A rungume da juna. Na ce to kai ga kana a gona.
A ina ka gansu muraran muraran ganin annabin tsohuwa, ka tabbata a ina?
Ai shi na ce kana neman abin da za ku rufa juna asiri. Za a yi abin kunya a garin nan.
Ka ganta a runguma haka da junansu?
Ganin annabin tsohuwa.
Muraran muraran.
Wallahi tallahi. Gaya maka shi na ce to wannan abin kunya kare faru a garin nan.
Kai! Haba ya kuna gwada kuma ga kuna ƴan uwa guda. A tabbata ka kansu suna na yanzu. Mu je, mu je.
Shagurumin ki Mero. Ai ku in muka je binni wallahi har makan nan sai kin tafi, Mero.
Kai?
Sai da ce Hajiya Mero in mun zo ƙauye. Ga Hajiya Mero nan ta zo cikin ƙauye, ta bar birni ta zo ƙauye ziyara.
Allah, Hassan?
Eh mana. Zaki ci, zaki sha, zaki ci mai kyau, ki sa mai kyau, Mero. Sai dai ki ɗauki kaya ki bayar, ki ci kaza, ki zubar da gargota a cikin shara. In muka zo, in muka da ƙauye, za a ganki kin yi ja, kin yi kyau. In mun zo ƙauye mai 5,000, 3,000, 4,000 za mu watsa musu kawai mu wuce mu ƙyale su. Da mu za mu tsaya mai musu.
Wai Mero. Ba ni ba karkara, babu kamun kifi, babu zuwa gona.
Gaskiya ne.
Hassan, ya kamata na koma gida, kaga baba ya kusan dawowa daga gona, kar ya dawo bana na gida.
Hai, shi wannan baban naki, hai. Kawai sai muna zaman mu da ke. Eh, muna hirar mu kawai sai ya zo. Kai. Wato, wanda yake dai ba damuwa. Iyayenmu ne, ya zami da su.
Kai, kai, subhanallah, la ilaha illallah, la hawla fi sha'ati. Ha?
Hassan! Babana ne fa.
Ke lokacin da baban naki ya mara ke kina ina? Eh, lokacin da baban ke mara ke kina ina? Ke fara mari na.
Gida da gida, gida da gida.
Ƙara sharara mun saboda wancan karan kwanakin baya ka sharara mun mari, ka zauna lafiya. Ka ƙara sharara mun mari.
Gida da gida.
Kai yaro.
Gida da gida.
Sai idan ka nawa. Ka kalle ni sosai. Dan wadan duniya ne. Na fi ka tantiranci, na fi ka iskanci. Ku zo cikin ranar Allah tsage tsage. Ku zo bakin rafi. Da kai da yarinya ta ban san ma me kuka aikata ba. Sai mu dai mun je gida mun duba. Ka zo Allah kai ka ci gidan ka ga da cinwa dan dambula wannan za mu kaure da kai.
In banda ma wannan yakka ce ma ka isa ma kamaran ban ƙyale ka. Sai na faffasa ma baki na jefa ka a ruwan nan. Ba kai san ƙyale ka ba.
Gida da gida.
Kawai saboda ka gani da yarinyar ka ne kawai Za ka mara amma ba damuwa.
Gida da gida. Gida da gida.
Gida da gida.
Gida da gida, labarai da yawa a ciki. Gyara gida da alkhairai da yawa a ciki.
Gida da gida, labarai da yawa a ciki. Mu gyara gida da alkhairai da yawa a
Su